Idan kika waye gari kika ji al'aurarki tana ƙaiƙayi, alamu ne kina ɗauke da ciwon sanyi. Yayin da ƙaiƙayin ya ci gaba da tafiya ba a nemi magani ba, ƙuraje suka fara bayyana, kuma ƙurajen na a lura abu ne guda biyu. Akwai ƙuraje masu fitowa ƙanana-ƙanana, akwai ƙuraje masu fitowa kuma manya. Dukkansu duk wanda kika same su a al'aurarki to matsala ne na ciwon sanyi. Waɗannan ƙanana suna fitowa masu ƙaiƙayi, su kuma waɗancan guda biyu ne suke fitowa masu kamar maruru, za su fito gefe da gefe. Wannan alamu ne na cewa kina da ciwon sanyi. Ki zo ki ga farin ruwa yana fita a gabanki, wanda farin ruwan su ma kala-kala ne, za mu yi bayanin su. To idan kika ga wannan farin ruwan yana fita, shi ma yana nuna miki cewa tabbas kina da infection, kuke kiran shi, mu kira shi infection ko toilet infection. Kafin mu tsallake nan, yana da kyau a yi wa mata bayani domin su san cewa shin wani irin ruwa ne yake fita, kuma in ya fita shi ne na ciwon ko ba shi ba ne. Akwai ruwan da yake fita, za ki gan shi yana fita ko ƙarshen al'adarki mai kauri, sannan kuma yana da kalar coffee color ko brown, ban san me kuke kiran shi ba, wato ruwan tumatir ko ruwan tattasai ko ruwan nama, haka zai riƙa fita, ba mai kauri cancan ba. To idan kika ga wannan ruwan yana fita, kina da alama da ciwon sanyi. Ruwa da yake fita mai kauri sannan kuma fari, za a gan shi yani kamar kamu ko koko, kaurin shi da kuma farin shi, wannan shi ma kina da alama na ciwon sanyi. Idan kika ga ruwan da yake fita ba mai kauri ba ne, siriri ne kuma amma fari ne ƙar kamar nono, shi ma wannan yana nuna miki cewa kina da alama na ciwon sanyi. Idan kika ga ruwa yana fita a gabanki, ruwan mai kalan madara, shi ba fari ba, ya yi kala kamar madara-madara ko ruwan masara haka, to shi ma wannan yana nuna miki cewa tabbas kina ɗauke da ciwon toilet infection, kina da infection. Idan kika ga wani abu yana fita a cikin gabanki mai kamar dussa ko dussa awara ko dussar gero, kiga yana fita lokaci bayan lokaci, to wannan shi ma yana alamta miki cewa tabbas kina tattare da wannan ciwo na infection. Masu kallonmu za su so su ji na ambato kalolin ruwan da mace za ta gane cewa eh, tana ɗauke da wannan ciwon. To wata za ta iya cewa, malam, wani ruwa ne in na gani ba na ciwon sanyi ba ne? Shi ruwan da za ki gani ba na ciwon sanyi ba, za ki ga kalar shi fari ƙar, ba farin nono ba, ba farin madara ba, fari kalar ruwa, ruwan da muke sha kalar shi. To shi in kin ga wanda yana fita a gabanki ba shi da alaƙa da ciwon sanyi, ko da za ki gan shi ya gauraya da wani ruwa sirki fatsi-fatsi haka, wannan ba ki da ɗaukar alamar ciwon sanyi a zahiri. Domin sanyin kala biyu ne, akwai jan sanyi, akwai farin sanyi. Shi ma yana da kyau ku san menene jan sanyi kuma wanne ne farin sanyi. Amma kafin mu je nan, ina fatar an fahimci abin da na lissafo a kan ruwaye kaloli wanda idan kika gan shi za ki san cewa lallai tabbas wannan shi ne abin da ake kira infection, wato infection ko toilet infection. Duwar ta ji wannan alamun da na ambata a cikin kalolin abin da na faɗa, to tabbas tana ɗauke da ciwon sanyi.
Sai alamomi na gaba ga mata wanda za su san su ma idan suka ji su, tabbas kar ki raba ɗaya biyu, kina ɗauke da wannan ciwo na sanyi. Ga alamomin kamar haka. A duk lokacin da kika ji gabanki yana buɗewa, domin ku kun sani, kun san yadda cewa idan gaban mutum mace ya buɗe, kin sani za ki ji a jikinki. To duk lokacin da aka ce kina jin gabanki yana buɗewa, ba haihuwa kika yi ba, a'a, za ki ga gabanki yana buɗewa. To wannan shi ma yana nuna cewa tabbas kina ɗauke da alama na ciwon sanyi. Akwai abin da mata suke kira da wato fitar iska a gaba. Fitar iska a gaba. To shi ma wannan fitar iska a gaba da za ki ji shi, shi ma yana nuna miki cewa ne tabbas kina ɗauke da alama na ciwon sanyi. A duk lokacin da mai gidanki ya zo wajenki domin biyan buƙatarsa ta sunna, sai kika ji gabanki yana fitar da wani wari, kai ko ma bai zo ba, lokuta bayan lokuta za ki ji gabanki yana fitar da wannan wari. To wannan yana nuna miki cewa tabbas kin yi karo da infection, kin yi karo da ciwon sanyi. Sai zafi wajen fitsari. A duk lokacin da uwar gida kika je za ki tsugunna a dush ki fitsari, sai ki ji fitsari yana fita da zafi, ko kuma mararki idan kika zo za ki fitsarin tana ɗaurewa. To wannan ma ya nuna miki cewa tabbas kina da alamomi na ciwon sanyi. Zafi mai raɗaɗi yayin saduwa aure. A duk lokacin da mai gidanki ya zo zai sadu da ke, sai ki ji ciwo, ki ji zafi, Allah Allah kike ya tashi, domin azaba kike ji ba ƙarama ba. To duk lokacin da kika tsinci kanki a irin wannan, to wannan yana nuna miki cewa tabbas kina da ɗauke da matsalar ciwon sanyi, infection. Ko kuma bacin an gama jima'i, akwai matan da sai an gama jima'i da su suka koma gefe, sai su ji kamar ana ɗibar barkono ne ana watsa musu a gabansu. Wannan shi ma yana nuna miki cewa tabbas ciwon sanyi kun haɗu da shi kuma ya daɗe a jikinki kuma ba kya magani. A wannan gaɓar ne zan yi magana akan abin da na fara magana a baya, na cewa wannan matsala ta ciwon sanyi ta raba aure wanda ba mu san iyakan shi ba. Shi aure rahama ne, kuma aure ana yin shi ne wato domin yarda da juna. Ina son ki na aure ki, kina so na kika aure ni. To a duk lokacin da muka je muka fara zamantakewa, idan wani abu ya bijiro wanda zai sa in saɓa miki ko zai sa ki saɓa min, na uku dama shaiɗan yana gefe yana kai kawo, ta yaya zai shiga cikinmu ya farraƙa mu, ta yaya zai shiga cikinmu ya kawo abin da zai hassala mu. To idan ya ga duk bai samu wannan ba, sai ga lalura ta ciwon sanyin da muke magana, biyan buƙatar ɗa namiji. A duk lokacin da aka ce ɗa namiji zai zo ya biya buƙatarsa a wajen iyalinsa, amma cikin tashin hankali, cikin damuwa, cikin ɓacin rai, to ba zai taɓa samun abin da yake so ba. Haka zalika ita ma, a duk lokacin da aka ce mai gidanta zai zo gare ta ya biya buƙatar shi, amma a cikin damuwa da cikin tashin hankali, to za ka ga ana samun matsaloli masu ƙarfi. Shi yasa a baya nake gaya muku cewa shi wannan matsala ta ciwon sanyi matsala ce wadda take farraƙa soyayya. Saboda haka a kiyaye da kyau. Duk lokacin da aka ce kin ga wannan alamu, to tabbas yana nuna miki cewa ciwon sanyi ya kama ki. A gurguje, idan kika ji wato a ɗaukewar sha'awa, kawai sai ki ji sha'awarki ta ɗauke, Ba kya buƙatar mijinki. A'a, ko me zai miki ke ba kya ji. Da wani karatunku da aka yi muku, ban san waye muku karatun nan ba, yana ga shedan ne ya biyo ta bayan gida ya hauro yake gaya muku wai mace ba za ta nemi mijinta ba. Waye gaya muku? Mijin naki ya aure ki, kuna tare, wai ba za ki neme shi ba? Saboda me? Yanda yake zuwa neme ki, ke ma in kin ji sha'awa ki za ki je ki neme shi. To sai aka yi rashin sa'a, shedan ya miki irin wannan karatun, dama ko kina lafiya ba neman shi kike ba, sai ga infection ya zo ya miki hawan kawara, shikenan murus kin mutu. To duk lokacin da kika ji sha'awar ki ta ɗauki, ba ki da sha'awar mijinki, to wannan ma yana nuna miki cewa tabbas kina ɗauke da alama na ciwon sanyi. A gurguje, abin da ya shafi rikicin al'ada. A wata sai al'adar mace ta zo sau uku, wata ta zo sau huɗu. Za ka ji tambayoyi suna karo da juna. Wata kuma a'a, sai wata 3, wata 2 bai taho ba. Kuma a nan ku lura da wani abu: ɗaukewar jinin al'ada da rikicin al'ada a irin wannan janibin yana amfani ne da ababe guda biyu. Na farko, duk matar da ta kai shekara 45, 48, abin da yiwu ƙasa, a nan ne za a cihumi ko a binciki abin da ya shafi al'ada. Malaman suka ce in dai mace ta haura 50, to ta fara bankwana. Ba a cewa ya ɗauke ba, amma ko da ya ɗauke kar ta damu. Abin da nake so in fito da shi a nan shine, so da yawa mata suna zuwa su yi allura, malam, su je su yi alluran hana ɗaukar ciki, wallahi mazajen su ba su sani ba. Ai ta sa miji wahala, yau asibiti a ce jini bai zo ba, wata 2, wata 3. Wallahi wannan abubuwan da kuke na ɗaukar ciki da na hana ɗaukar ciki, da kun san abin da yake yi a jikinku, wallahi ko jaka 500 aka baki ba za ki yadda a yi miki wannan ba. Ni na ga matar da aka sa mata wannan abun, kwakwalwarta sai ta kusa haukacewa. Yakan sa wasu su rame, yakan sa wasu su yi ƙiba, abubuwa ga sunan yana ta haifar musu da side effect. Allah subhanahu wata'ala da ya kaddara rayuwarki tun kina cikin mahaifiyarki, ya riga ya kaddara miki ‘ya'yan da zaki haifa a duniya. Ko ki sa, ko ki allura, ko kar Allah ya sa ki allura, wallahi sai kin haifi ɗan da Allah ya ce ki haifa. Ki gama kulumbotan da sawan, sai kin gama, ran da kika sa, wallahi kina zuwa kina kwanta, Allah zai ce ciki shiga. Kin isa. Ko wancan da muke ɗauka na addini, azlu da ake cewa lokacin manzala salama, mai manzala salama ya ce ko shi bai wucewa ga kaddarar Ubangiji, ko kun yi ko ku ban, Allah ya kaddara abin da zai faru zai faru. To ya kamata mu ɗan dakata a nan domin mu ɗan huta. Alabashi masu kallo da sauraro, yanzu muka fara shimfiɗa, ku biyo mu domin ci gaba da kawo muku alamomi na wannan ciwon, insha Allah rabbi.